Kama yanda muka yi alkawari, tambayoyi ne guda biyu muke fuskantar da su zuwa ga Prof. Kame-Kame. Tambayoyi ne cikin ruwan sanyi, babu tada jijiyar wuya, babu wani zafafawa ko faɗin wasu kalmomi masu zafi. An ce matambayi baya ɓata. To muna da tambayoyi guda biyu akan wannan magana ta Prof. Kame-Kame. Za mu yi waɗannan jawabai a taƙaice, a taƙaicen taƙaicewa, saboda mu ma a fahimci tambayar tamu. Hakan zai sa mu yi bayanan a cikin taƙaitawa don a fahimci tambayar da muke da ita. Tambaya biyu ne, tambayoyi ne guda biyu. Bari ku ji akan me muke da tambaya.
To abin da yasa na ce bari mu tsaya iya nan, bari mu faɗa ɗin ma. Wato shi karamar waliyi, ita karamar waliyi idan an fahimce ta, mu'ujizar annabi ma ta fi mamaki a ce ya yi mu'ujiza akan a ce waliyi ya yi karama. Zan ƙara bayani. Wato
Idan ba ku gane abin da yake faɗa ba, ya ce zai ƙara bayani. Da ya ce wane ne ya fi mamaki, wane ne ya fi abin mamaki, ni ma ban gane ba. To na san kuma ba ku gane ba. Shi ma ya fahimci cewa ba a gane me yake nufi ba. To zai fito da abin da yake nufi. To mu je.
Ita mu'jiza, annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya aikata ta. Ko?
Ita mu'jiza annabi ne da kansa ya yi tasarrufi ya aikata ta. To, ku riƙe mana wannan da kyau, saboda muna da tambaya akan wannan. Mu'jizar annabawa shine abin da annabi ya yi tasarrufi da kansa ya aikata. Ita mu'jiza annabi ne da kansa ya yi tasarrufi ya aikata. Wannan shine mu'jiza, in ji Prof. Kame-Kame. To ku riƙe mana wannan kar a manta.
Annabi ne ya yi tasarrufi da kansa sai ya aikata, sai a kira ta mu'jiza.
To.
Ya gajiyar da wani. Ita kuwa karama waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya a wajen yayi da kansa.
To fa, ita kuma karama waliyin ne aka kawar da shi, Allah da kansa ya tsaya ya yi. Jama'a, wannan dai na san kun gane, wannan dai na san kun gane, kowa ya gane. Ita karama waliyin ne aka kawar da shi, Allah da kansa ya tsaya a wajen ya yi. Wato karama Allah ne ya yi, amma ita mu'jiza annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya yi, ba Allah ne ya yi mu'jiza ba. Ba Allah ne ya yi mu'jiza ba, annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya yi mu'jizarsa. Ita kuma karama Allah ne ya kawar da waliyi sai Allah ya yi. Jama'a, abin da na faɗa shine abin da Prof. Kame-Kame ya faɗa, ko na canja masa magana? Abin da na fahimta ɗin nan shine magana Prof. Kame-Kame, ko ba haka ba ne? Karama Allah ya kau da waliyi ya tsaya da kansa ya yi. Kada ma mu canza masa kalmominsa, mu yi amfani da kalmomin da Prof. Kame-Kame ya amfani da su. Ita kuma mu'jiza annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya yi. To shikenan, muna da tambayoyi guda biyu.
Ban san an fahimce ni ba. Watan waliyin ya zama shi babu. Allah ne ya yi abin da kansa. Ko sake cewa karama, Allah ya karrama. Shi yasa so da yawa, so da yawa, mafi yawan karamomi suna bijirowa daga waliyi ba tare da ya san, ba tare da ya shirya masa.
To, Prof. Kame-Kame, mun gane, mun fahimci waɗannan jawabai naka. Bambanci tsakanin karama da mu'jiza. Mun fahimta sosai, mun gane. Ita karama Allah ya kauda waliyi sai Allah ya yi karamar, shi yasa ma ake kiranta karama.
Ita kuma mu'jiza annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya yi. Annabi ne ya je ya yi tasarrufi da kansa ya yi mu'jizarsa. Amma karama Allah ya kau da waliyi, Allah ya yi. To mun gane jama'a, kowa ya gane, wadih. Ko ba haka ba? In ji Larabawa suka ce wadih, wato kowa ya gane, abin ya fito fili. To tambayar mu shine, tambaya number one game da mu'jiza. Ka ce mu'jiza annabi ne da kansa ya yi tasarrufi ya yi, shi yasa ake kiranta mu'jiza. To muna da tambaya. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mu'jizozi manya-manya masu girma. Mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama number one shine Alƙur'ani. Mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mafi girma ita ce Alƙur'ani. Ka ce kuma ita mu'jiza annabi ne da kansa ya je ya yi abarsa, shine mu'jiza. Mu kuma a dukkanin littattafan musulunci da ijma'i na al'ummar musulmi, mu'jiza ta manzan Allah number one ita ce Alƙur'ani. To kai kuma ka ce ta'arifin mu'jiza, definition na mu'jiza a wajenka shine abin da annabi ya je ya yi, ya yi tasarrufi ya yi abinsa, ba Allah ne ya yi ba. Wato in mun fahimce ka, Prof Kame Kame, kana nufin kenan Ƙur'ani annabi ne ya yi tasarrufi ya yi Ƙur'ani, ba maganar Allah ba ce, ba saukarwar Allah ba ce, ba zancen Allah ba ne, ba daga Allah ba ne, annabi ne ya tasarrufi ya yi, saboda wannan shine definition ɗin da ka bawa mu'jiza. Ka ce mu'jiza shine abin da annabi ya je ya yi tasarrufi da kansa ya yi. To mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafi girma ita ce Alƙur'ani. Ka yadda kana da aƙidar cewa Ƙur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ƙirƙiri abinsa, ba zancen Allah ba ne, ba daga Allah ba ne, ba saukarwar Allah bace, domin haka zancen ka ya nuna. Saboda ta'arifin da ka bawa mu'jiza, ta'arifin da ka bawa mu'jiza shine ita mu'jiza shine abin da annabi da kansa ya je ya tasarrufi yayi. Ina so yau in nuna wa duniya, Prof Kame Kame, yau kowa da kowa ya gane, da masoyanka da maƙiyanka, da wanda suke tare da mu da wanda suke tare da kai, da masu yabanka da masu sukanka, yau ina so kowa ya yadda cewa baka da alaƙa da ilimin shari'ar addinin musulunci. Ina so kowa ya gane cewa wannan kame-kame da muke kiranka da shi, wallahi tallahi ba sharri ba ne. Wallahi baka da alaƙa da ilimin shari'ar musulunci. Da haka kiranka Prof Kame Kame ɗin nan, in dai kai magana akan shari'ar musulunci, to lallai ta ci sunan kame-kame, saboda baka da alaƙa da ilimin ta kusa ko ta nesa. Iliminka magana ce na ilimin Larabci da falsafa da mantiq. Falsafa ce da mantiki da ka je ka karanta a Azhar ko a ina ne ba a sani ba. Amma dai shari'ar musulunci gaskiya baka da alaka da ilimin shari'ar musulunci, saboda gashi ka ba wa mu'jiza wani definition wanda akan doron wannan definition mu'jiza mafi girma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ta hau ba, sai ta fita. Qur'ani sai ya fita daga sunan mu'jiza. In dai kai Prof Kame Kame kai zaka ba da definition na mu'jiza, to Qur'ani sai ya fita daga matsayinsa na mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka ce mu'jiza shine abin da annabi kawai ya je yayi tasarrufi da kansa yayi. Kai jama'a, wai ko ba ku ji ba ne?
Bari ƙara danna.
Ma ta fi mamaki a ce ya yi mu'jiza akan a ce wani ya yi karama. Zan ƙara bayani. Wato, ita mu'jiza, annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya aikata ta. Ko? Annabi ne ya yi tasarrufi da kansa sai ya aikata, sai a kira ta mu'jiza don ya gajiyar da wani. Ita kuwa kara
To kun ji ya gama bayani akan mu'jiza. Annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya yi, sai a kira ta mu'jiza. To, ƙur'ani shine mu'jiza number one ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wata mu'jiza da za a lasafta a matsayin mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana bayan Alƙur'ani. Duk wata mu'jiza ta manzan Allah tana bayan Alƙur'ani. Mecece mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama number one? Alƙur'ani. To Prof Kamakame ya ce ita mu'jiza annabi ne da kansa ya je ya tasarrufi ya yi abarsa. Da haka Ƙur'ani kenan annabi ne da kansa ya je ya tasarrufi ya yi abinsa. Ba saukarwar Allah ba ce, ba zancen Allah ba ne, ba maganar Allah ba ce. Hal taltazim hadha lazimun, wannan lazimi ne na maganarka. Ka karɓa ko za ka zo ka sake yin wani kama-kama? Ka yadda da wannan lazimin? Kowa ya gani dai lazimtar a bayyane take, al-iltizam wadih. Kowa ya gani lallai akwai iltizami tsakanin wannan zance da maganarka. Abinda muka faɗa ɗin nan muka jingina maka babu zalunci. Lazimin maganarka ne, kana ganin cewa Ƙur'ani ba zancen Allah ba ne, kana ganin Ƙur'ani ba saukarwar Allah ba ce, kana ganin Ƙur'ani wani abu ne wanda annabi ya je ya yi abinsa, annabi ne ya je ya yi abinsa ya kawo. Saboda ka ce wannan shine ta'arifin mu'jiza. Kuma na san duk bala'inka, duk rashin mutuncinka da rashin kunyarka, baka isa ka ja da cewa Ƙur'ani shine mu'jiza number one ta Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka iya ja da wannan ba. To ne ba za ka iya ja da wannan ba, to ta ya za a haɗa bakin wannan magana taka, kasancewar Alƙur'ani mu'jiza ta manzan Allah, da cewa da kai mu'jiza shine abin da annabi ya je ya tasarrufi ya yi abinsa? To ta ya Ƙur'ani zai zama mu'jiza in dai mu'jiza shine abin da annabi ya je ya yi tasarrufi ya yi abinsa? Wannan tambaya number one kenan, ka amsa mana wannan, Prof Makami. Mu tafi tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu kuma akan abin da zai faɗa nan gaba ne, mu ji.
Waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya a wajen yayi da kansa.
To fa, kaga mahaukata 'yan ɗariƙa, wai sai kabbara suke yi, ba su san jahilcin da aka tafka da kafircin ba. Ba san wannan magana ta falsafa kafirci ne da jahilci yake faɗa ba. Shi ma jahilin ne, bai sani ba. To mu je ga tambaya ta biyu, ita karama Allah ne ya kawar da waliyi, Allah ya tsaya da kansa a wajen yayi, wato karama Allah ne yayi. Allah ya kawar da waliyi, Allah ya mayar da waliyi babu, Allah ya yi wannan karamar da kansa.
Ban san an fahimce ni ba. Watan waliyin ya zama shi babu. Allah ne ya yi abin da kansa.
To fa, Allah ne ya yi abin da kansa. To, Prof Kamakame, ga wasu karamomi guda biyu. Gwargwadon aƙidarka ta ɗariƙar Tijjaniya, ga wasu karamomi guda biyu waɗanda karamomi ne a wajenka kai Prof Kamakame, waɗannan abubuwa karamomi ne. To ka ce duk wata karama ta waliyi Allah ne da kansa ya yi. To muna so mu karanta maka waɗannan karamomi don ka ba mu amsa, kana da aƙidar cewa waɗannan su ma Allah ne da kansa ya yi, ko banda waɗannan da za mu karanto?
Ga littafin babban malaminku, Jami'u Karamatil Auliya na Alqadi Al-Sheikh Yusuf ibn Ismail Annabahani, Yusuf Nabahani, Yusuf Nabahani dai naka, Prof Kame. To ga littafin Yusuf Nabahani, Jami'u Karamatil Auliya, juz'i na 2, shafi na 326, 326. Ga wata karama, ita ma Allah ce da kansa ya yi. Yusufun Nabahani ya ce, wa min karamatihi radiyallahu anhu. Yusufun Nabahani yana magana game da wani shehi da ake kira da suna Ashek Ali Al'umari, Ashek Ali Al'umari. Daga cikin karamominsa ya ce, wa min karamatihi radiyallahu anhu, daga cikin karamominsa a wajen 'yan ɗariƙa, a wajen sufaye, sufaye sun yarda cewa wannan karama ce. Bari ku ji. Ya ce, ma akhbarani bihi alhajj al-mazkur qala. Yusuf Nabahani ya kawo isnadi, ya ce wanda ya gaya min ya ce, dakhaltu fi hadha an-nahar ila al-hammam ma'a shaykhina ash-shaykh Ali al-Umari wa ma'ana khadimuhu Muhammad ad-Dabusi at-Tarabulusi. Yace ni da wannan gagarumin shehi namu ash-Sheikh Ali al-Umari wa khadimuhu, da hadiminsa, muridinsa, mu uku mun shiga banɗaki, banɗaki na Maroko, banɗaki na Maroko da ake shiga tare. Yace wa huwa akhu ihda zawjati sheikh, wannan muridi na Sheikh Ali ɗan uwan ɗaya daga cikin matan shehi ne, wato ƙanin ɗaya daga cikin matansa ne. Walam yakun fil hammami ghayruna, mu uku ne kawai a cikin banɗaki. Qala, sai ya ce, fara'aitu min ash-shaykh karamatan min a'jabi khawariqil adati wa aghrabiha. Yace anan fa Sheikh Ali al-Umari yayi mana wata karama mai ban mamaki, wata karama mai ban al'ajabi. To fa yace wahiya, ita ce, annahu azhara al-ghadab ala khadimihi Muhammad hadha wa arada an yu'addibahu, cewa wannan muridin ya fusata shehi Muhammad Ad-Dabusi At-Tarabulusi, muridin Ash-Sheikh Ali al-Umari, ya fusata Ash-Sheikh Ali al-Umari. Da ya fusata shehi, sai shehi yayi nufin ya ladabtar da shi. Muridi yayi laifi, za a ladabtar da muridi. Yace fa akhadha Sheikh ihlila nafsihi bi yadayhi lisnatayn. Yace sai shehi ya kamo azzakarinsa da hannayensa guda biyu, min tahti izarihi, ta ƙarƙashin kwarjallansa. Wato shehi ya ɗaga zaninsa, sai ya kamo azzakarinsa da hannunsa guda biyu. Fatala tulan ajiban, sai muka ga azzakarin shehi ya yi wani mugun tsawo na ban mamaki. Bi haisu annahu rafa'ahu ala katifihi, da shehi ya kamo azzakarinsa da hannu biyu, sai muka ga ya yaɓa azzakarin nasa a kafaɗarsa. Tab, lallai azzakarin ya yi tsawo sosai, azzakarin shehi ya yi tsawo, Sheikh Ali Umari. Wallahi karantawa nake, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri jama'a, abin da nauyi gani a masallaci. To amma karatu ne, sun rubuta sun buga, sun rubuta sun buga. Wannan kofin daga Misra. Eh, ina kyauta zato wannan shi ma yana cikin littattafanmu da aka kawo daga Misra. Sun buga ne, sun rubuta. Sai shehi ya sa hannayensa guda biyu ya kamo azzakarinsa daga ƙarƙashin kwarjallansa, wa rafa'ahu ala katifihi, ya yaɓa azzakarin nasa akan kafaɗarsa jam. Wa huwa za'idun anhu, bayan ya yaɓa shi a bayan nasa, azzakarin sai da ya gangara can gadon bayansa. Wa sara yajlidu bihi khadimahu almazkura, sai kama dukan wannan hadimin nasa da azzakarin, sai kama masa bulala da azzakarin. Wal khadimu yasrahu, sai wannan hadimi Na Ashek Alil Umari, wato Muhammad Addabusi At-Tarabulusi, sai ya kama ƙara yana ihu min shiddatil alami, saboda tsananin raɗaɗin dukan da ake masa da bulalar da shehi yake masa da azzakarinsa. Azzakarin shehi ya zama bulala. Fa'ala zalika marrat summa tarakahu, yayi masa bulala da yawa, summa tarakahu, sai ya rabu da shi. Wa ada ihliluhu ila ma kana alaihi awwalan. Daga nan sai azzakarin shehi ya koma kamar ba shi aka yaba a kafaɗa aka yi bulala ba. To sai azzakarin ya koma kama ba da shi aka yi amfani aka yi bulalar ba. Gashi fa, gashi jama'a, inda na ja biro ɗin nan, za ku iya karantawa. Gashi Jami'u Karamatil Auliya, shafi na 326, juz'i na 2. To ni abin da ya ruɗa ni,
Ko annabi ne ya yi tasarrufi da kansa sai ya aikata, sai a kira ta mu'jiza don ya gajiyar da wani. Ita kuwa karama, waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya a wajen yayi da kansa.
To wallahi ni Prof Kame na ruɗe. Wannan karamar ta Alil Umari da ya zane muridinsa da azzakarinsa, ya jawo azzakarin ƙarƙashin kwarjallansa sai da ya yaɓa shi a kafaɗarsa saboda tsawo, kuma ya dinga dukan muridinsa Muhammad Addabusi At-Tarabulusi, yana ihu yana ƙara saboda zafin bulalar da ake masa da azzakarin shehi. Yusufun Nabahani ya ce wannan yana cikin karamomin Sheikh Alil Umari. Kai kuma Prof Kamakame ka ce ita karama Allah ne da kansa yake yi, ita karama ta waliyi Allah ne da kansa ya yi. To gaskiya akwai matsala, Prof Kamakame, me kake nufi? Hadda wannan karamar ta Alil Umari ko banda ita? Gaskiya mu dai za mu so ka ce banda wannan karamar, Prof Kamakame. Za mu so ka ce banda wannan karamar. Eh, da ka ce karama shine abin da Allah ya kauda waliyi, Allah ya da kansa. To Yusufun Nabahani ya ce Alil Umari, Shehu Alil Umari da ya zaro azzakarinsa ya zane muridinsa, wannan karama ce. To Prof Kamakame, cikin dukkanin girmamawa, tare da dukkanin girmamawa, wannan tana cikin karamomin da Allah ne da kansa ya yi? Nan ma an kauda waliyi, Allah ya yi? Mu dai muna cewa subhanaka hadha buhtanun azim. Muna cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ka ce karamomin shehunan ku Allah ne da kansa yayi, hadda wannan karamar ta Sheikh Alil Umari. Sannan kafin Sheikh Alil Umari akwai Sheikh Ali Wuhesh, shi ma dai gashi nan cikin Jami'u Karamatil Auliya na Yusufun Nabahani, kama yanda yake a cikin Tabaqatul Kubra na Abdul Wahhab Sha'rani. Wallahi tallahi har littafi biyu. Shehi mai jaka nake nufi, yana nan a shafi na 300, shafi na 300 daidai. Kaga shi Alil Umari yana can 326, to shi kuma wannan yana kan shafi na 300 da me Ali Wuhesh. Subhanallah, shi yana shafi na 300 da nawa? To ga ita ma ta karamar Ali Wuhesh, ita ma Allah ne da kansa yayi, 302, shafi na 302. Ali Wuhesh. Yusuf Nabahani a Jami'u Karamatil Auliya, shafi na 302, yana lasafta shehunnai da sunansu ya fara da ainun, aka zo kan Ali Wuhesh. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan karamar tasa sai dai mu istighfari, za mu karanta ta a masallaci bisa ga lalura. Yace wa kana idza ra'a shaykha baladin. Ali Wuhesh daga cikin karamominsa ya kasance, bayan fa an ce min karamatihi ne.
Min karamatihi, daga cikin karamominsa, kana idza ra'a shaykha baladin, ya kasance in ya ga dagaci, aw ghayrahu, ko ba dagaci ba, yunziluhu min alal himara, in ya ganka akan jaka zai sauke ka. In ya gane cewa jaka ce, sai ya ce sauka. Wa yaqulu lahu, sai ya ce maka amsik ko umsuk ra'saha hatta af'ala fiha, umsuk ra'saha ilayya hatta af'ala fiha. Sai ce dawo ka riƙe min kanta, ni kuma zan zagaya ta baya. Ali Wuhesh, wannan karama gaskiya ta yi nauyi, wannan karama ta yi nauyi, ta yi nauyi, Prof Makami. To amma bari mu karanta mu ji, ita ma za ta shiga cikin wancan ta'arifi da kace ita karamar waliyi Allah ne da kansa yake yi, har da wannan. Yace fa in aba shaykhul balad, idan dagaci ya ƙi sauka ya riƙe masa wannan jakar, shi kuma ya zagayo yayi wato fasikanci da jaka, in shehin ya ƙi, tasmir fil ardi la yastati'u yamshi khatwa. To shikenan sai kafafun jakar sai su kafe, wannan dagaci bai isa yayi taku ɗaya da wannan jakar ba. In shehi yayi dagaci ya ce zai kare mutuncin jakarsa, ku gane jama'a, in shehi ya ce zai kare mutuncin jakarsa, ba za a bar shehi a idan dagaci zai kare mutuncin jakarsa, ya hana shehin ya ci mutuncin jakar tasa, to abin da zai faru shine wata karama ce ita ma za ta faru, sai su kasa tafiya da shi da jakar. Da haka dole ya yi biyayya. Wa in sami'a, in ya yi wa shehi biyayya ya riƙe masa kan jakar, shehi kuma ya zagayo ta baya ya yi wato zina da wannan jaka, hasala lahu khajalun azimun wan nasu yamurruna alai. Shikenan sai a jefa wannan mai unguwa ko dagaci, a jefa shi cikin jin kunyar al'umma, yana riƙe da jaka ta baya kuma an yi ana operation. Shehi yana operation akan jakar, shi kuma ya riƙe kanta ta gaba. Kaga wannan ai da abun kunya. Kuma dagaci a sa shi riƙe jaka, shehi kuma yana. To Allah ta'ala ya kyauta. Abin tambayar a nan shine, wannan yana shafi na 200, a shafi na 302. Gashi nan kuma Ali Hesh a cikin Tabaqatul Kubra kuma shafi na nawa ne? Bari mu gani. A Tabaqatul Kubra juz'i na 2 shafi na 150, shafi na 150 daidai cikin Tabaqatul Kubra na Abdul Wahhab Sha'rani, shafi na 302 a Jami'u Karamatul Auliya na Yusuf Nabahani. Wannan karamar ta Ali Wuhesh ta yin zina da jakar mutane akan hanya, a riƙe masa jaka ya yi mata operation ta baya akan hanya, ya yi zina da jakar mutane akan hanya, da Ali Umari da ya ciro azzakarinsa ya zane muridinsa, duka waɗannan Yusufun Nabahani ya ce karamomin shehunan ɗariƙa ne. Suna cikin karamomin da kace Allah ne da kansa yake yi. Tambaya cikin ruwan sanyi zuwa ga Prof Makami, da Allah a taimaka isar mana da wannan tambayar, musamman waɗanda suke kallon mu daga Abuja kai tsaye. Kar ya ce bai gani ba a social media, da Allah a samu wani ya ɗauka ya kai masa, a ce da Allah tambaya ce cikin ruwan sanyi, ba zagi ba cin mutunci. Tambayar mu ta farko, ka ce mu'jiza annabi ne tasarrufi da kansa yayi a bassa. To mu kuma mu'jiza ta farko ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mafi girma ita ce Alqur'ani. Kana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yayi tasarrufi da kansa yayi Alqur'ani, ba Allah ne ya sauka ba, ba Allah ne ya sauka da Alqur'ani ba, ba zancen Allah ba ne, gwargwadon yanda maganar ka ta nuna. Abu na biyu, ka ce ita karama waliyi ne da kansa yake yi, Allah ya kawar, ita karama Allah ya kawar da waliyi, Allah ne da kansa yayi.
To waɗannan karamomin guda biyu, da karamar Alil Umari, shafi na 326 cikin Jami'u Karamatul Auliya na Yusuf Nabahani, karamar zane waliyi da azzakari, da karamar Ali Wuhesh cikin Tabaqatul Kubra na Abdul Wahhab Sha'rani, da cikin Jami'u Karamatul Auliya na Yusuf Nabahani. Karamar Ali Wuhesh ta yin zina da jaka, yin zina da jakar mutane, jakar dagaci, jakar dagaci, ka ci mutuncin jakar dagaci akan hanya, ka sa kuma dagacin shi zai riƙe ma kan jakar. Wannan karama ce a wajen Yusufun Nabahani, karama ce a wajen Abdul Wahhab Sha'rani, karama ce a wajen 'yan ɗariƙa sufaye. Kai kuma Prof Kame ka ce mana ita karama Allah ne da kansa yake yi. To da Allah mu mun samu ruɗani. Yaya, me kake nufi? Har da waɗannan karamomin na Abdul Wahhab Sha'rani cikin Jami'u Karama, cikin Tabaqatul Kubra da Jami'u Karamatul Auliya, ko banda su? Tambaya ce cikin ruwan sanyi, babu wani tashi hankali, babu wani tashi hankali. Shi yasa wato in ba ku manta ba, na jima ina yin gargaɗi, na jima ina yin gargaɗi, ina cewa karka yadda ƙanwarka, matarka, ‘yarka, kai har maƙociyarka, karka yadda ta ce maka ta tafi gidan wani shehi, wane ne za a yi mata rubutu ko za a yi mata addu'a. Kun ji dai mutanen nan suna da karama har da jaka. In ka kuskura aka je aka yi karama da matarka, aka je aka yi ma karama da ‘yarka, aka je aka yi ma karama da ƙanwarka, ba ruwanmu, mu dai mun riga mun gaya maka. Ka yadda matarka tana zuwa gidan shehi, wani ɗaki mai labule mai duhu, tana shiga da shehi, to ba ruwanmu. Aka je aka yi karama da matarka, aka je aka yi irin karamar Ali Wuhesh da ‘yarka ko matarka, mu dai mun fita haƙƙinka, mun ma bayani.
Zan ƙara bayani. Wato ita mu'jiza, annabi ne ya yi tasarrufi da kansa ya aikata ta.
Mu'jiza annabi ne da kansa ya yi tasarrufi ya aikata ta. To ƙur'ani mu'jiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kana nufin Annabi Muhammad shine ya yi tasarrufi da kansa ya yi alƙur'ani? Shikenan, tambaya ta farko kenan.
Annabi ne ya yi tasarrufi da kansa sai ya aikata, sai a kira ta mu'jiza don ya gajiyar da wani. Ita kuwa karama, waliyin ne aka kawar da shi, Allah ya tsaya a wajen yayi da kansa.
Tab, waliyin ne aka kawar da shi, yana dagewa. To, Prof Kame Kame, ba matsala. Allah ya kawar da waliyi, Allah ya tsaya a wajen yayi da kansa. Hadda wannan karamar ta Alil Umari ta zane muridi da azzakari, ya ciro azzakarinsa ya riƙe shi hannu biyu ya yaɓa shi a kafaɗarsa saboda tsawon azzakarin, ya zane muridinsa Muhammad Addabusi At-Tarabulusi. Muhammad At-Tabusi ya dinga ihu yana ƙara saboda zafin wannan bulala da aka yi masa da azzakarin Sheikh Umar, Sheikh Ali Al-Umari. Wannan ma tana cikin karamomin da Allah ya tsaya da kansa yayi. Karamar Ali Wuhesh ta zai kewa jakar dagaci akan hanya, a yi bulufin da jakar dagaci akan hanya. Wannan karamar ita ma Allah ne ya kawar da waliyi yayi da kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa subhanaka hadha buhtanun azim. Mu dai muna tsarkake Allah, amma muna tambaya da Allah. Prof Kamakami, wannan su ne tambayoyinmu guda biyu. Duk inda Prof Kamakame yake a faɗin duniyar Najeriya, ku tabbata kun isar masa da waɗannan tambayoyi namu guda biyu. Duk inda ya shiga aka yi masa, a ɗau wannan karatun a sauke a tura masa. In bai gani ba, a je har National Mosque a kai masa.
Har masallaci, in ba a same shi a masallaci ba, na ba da saƙo a bi shi har gida a kai masa. Muna da tambayoyi guda biyu, ga sunan mun yi bayani. Da haka a amsa mana waɗannan tambayoyi cikin ruwan sanyi yanda muka yi su cikin ruwan sanyi. Waɗannan su ne tambayoyinmu. Waɗannan su ne tambayoyinmu. Da haka ni na gama karatuna. Idan akwai waɗanda suke da wani tsokaci, za su iya kira, amma WhatsApp call only. WhatsApp call only. Za a iya kira, amma WhatsApp call only. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Umar daga Samarin Zaria.
Malam Umar daga Samarin Zaria, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Umar.
Anan da fatan karatu na shiga, zai isa ma Prof kame kame.
Insha Allah, ka ji tambayoyin mu ko guda biyu?
Kiya ba za a iya su ba.
To shine muke jira da Allah in ya zo Zaria, in kana nan ka san yadda za ka yi ka isar masa da wannan bidiyo namu.
Irin ka daɗe wannan karatun ko ya isa mai ya saurare shi ya ji, sai dai ya kawo da kai.
A to in ya kau da kai bai ba da amsa ba, ai bai kyauta mana ba. Ya za ka zo kai karatu a social media kuma a tambaye ka ka ki amsawa?
Ai su ba su san zamani ake da media.
To mu dai muna jira gaskiya ya amsa mana, gaskiya ya amsa mana. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barka da wannan lokaci.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Ana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar daga garin Hadeja. Malam Abubakar, kwana biyu, muna maraba da kai. Bismillah.
Allahu ilaika ya Sheikh. Wallahi malam, wato mutumin nan ne a fahimta irin ta shi ne kawai neman training yake, amma shi a karan kansa ya san abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Shi ne gaskiyar magana, ya sani.
To amma Malam Abubakar, muna da haƙƙi mu yi tambayoyin nan ko ba mu da haƙƙi?
A muna da haƙƙi malam, muna da haƙƙi malam, kuma akwai buƙatar ba mu amsa tambayoyin.
To gaskiya muna buƙatar a amsa mana.
Eh, muna buƙatar a amsa musu.
Da haka muna buƙatar amsa akan waɗannan tambayoyin gaskiya.
Shi ne gaskiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Daga Adamawa, ba ma jinka sosai, dan matso da wayarka kusa. Wa alaikum assalam. Bismillah, bismillah, muna jinka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Malam Usman da ke garin Masu.
Malam Usman, muna maraba da kai. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah, muna jinka.
Ya Sheikh, barka.
Muna jinka.
Ya Sheikh, barka da haka, wato malam.
Eh.
Wato abin da
Eh, muna jinka. Eh, muna ji.
Shi wannan fakar.
Eh, Prof Kame Kame, eh. Eh, muna ji. Muna jinka.
Wato malam, shi gaskiya abin da na
Eh. Eh.
Kawai malam, wannan mutumin yana kawo ruɗu, iya taɓa iya ɓatar da magoya bayan malam. Sakamakon malam, kana jiya?
Muna jinka wallahi, muna jinka, muna jinka sosai gashi.
Ƙoƙarin kawai aikin da yake shi ma kawai.
Shine kaga ba a gama wannan muta'a ɗin nan da ya ce muwakkat, kaga ko muwakkat ba a gama ba ya karo wani.
Wallahi.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
E, kana magana da Yusuf Ismail daga Kaduna.
Yusuf Ismail, muna maraba, bismillah.
To gaskiya dai malam dai Allah ya saka da alkhairi.
Kaji tambayoyinmu ko?
Mun ji tambayoyi, kuma gaskiya tambayoyi sun yi ma'ana, sun yi kyau.
Yawwa.
Sannan muna fata dai Allah ya ba mu kame kame ya fito ya amsa ma al'umma wannan tambayoyi.
Gaskiya ne, gaskiya kam.
Kamar yadda bayani ya yi bambance da karama.
Yawwa.
Don haka yadda aka yi mai wannan bayani, muna so ya fito ya ƙara bambance mana su da kyau da kyau.
Yawwa, jazakallahu khairan. To kaji Prof Kame Kame.
Insha Allah.
Eh.
Kuma za mu kokarta in Allah ya sako ya ƙara gurin shi.
Yawwa, da Allah a tura masa duk ta hanyar da za a san a tura masa, lallai al'umma duka kowa yana buƙata, ba ni kaɗai ba. Ko?
To insha Allah, in Allah ya yarda.
Eh, kowa yana buƙatar amsar waɗannan tambayoyi gaskiya.
To jazakallahu khairan.
Mun gode sosai, jazakallahu khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, ina wuni?
Wa alaikum salam, barka dai. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana? Baka jin mu, da wa muke magana?
Ana magana daga Abubakar daga Abuja.
Malam Abubakar daga Abuja, muna jin ka.
Malam, mun ji karatu, wannan tambayoyin sun yi daidai, sun dace da shi, kuma malam ina mai tabbacin ba zai iya ansa tambayoyin nan ba.
To ku taimaka mana wajen isar da tambayoyin zuwa gare shi.
Yanzu haka wajen ansa tambayoyin nan wata kwaban zai ƙara yi.
To.
Sai malam, wajen ansa tambayoyin nan. To sai ya yi wata kwabara kuma.
Wata katobara zai ƙara yi ko?
Ƙara yi, malam.
Ta Allah ya rufa asiri, wannan kame kame dai, wannan kame kame yana wahalar da mu sosai.
Malam, ga wani ma yana so yi magana da kai, wani malam biyu ma.
To ba shi mu yi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh.
Barka da wannan lokaci.
Ina ƙaunar ka saboda Allah.
Ahabbaka Allah alladhi ahbabtani fi.
To sai wallahi malam, ina ƙaunar ka saboda Allah.
Ahabbaka Allah alladhi ahbabtani fi.
Sunana Abubakar Muhammad Tukur.
Malam Abubakar Muhammad Tukur.
Na'am.
To me zaka ce?
Ne ya ce kada fari.
Yawa, me zaka ce kan wannan lamari?
Gaskiya malam, ni dai kawai abin da nake fata kawai Allah ya kara maka ƙarfin gwiwa abubuwan da kake yi.
Amin. Amin, amin, Allah ya amsa.
Kuma muna matuƙar jin daɗi dangane da fahimtar da mu da kake yi. Muna matuƙar jin daɗi sosai.
Allah ya amsa, Allah ya amsa, nagode sosai.
Allah ya kara maka kariya, ya tsare ma iyalanka.
Amin, amin, ina godiya.
Allah ya yi ma rayuwa albarka.
Amin Malam Abubakar, nagode sosai. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kana magana da Adamu Idris daga Adamawa.
Malam Adamu daga Adamawa, muna maraba. Bismillah.
Malam, ina yawan karatun ka, ina jin daɗin karatun ka, ina ma fatan alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa. Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi, ina ma fatan alkhairi ne malam.
Amin, mun gode Malam Adamu, jazakallah khairan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Malam Husaini daga Gusau, bismillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Daga cikin tambayoyin da za a ma farko, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam walakin Allah rama.
Eh.
Shi ma wannan sallallahu alaihi wasallam ya yi tasarrufi cikin shi koya ne?
Za ka ƙara masa wata tambayar kenan, ka dai bar shi da guda biyun nan. Kada ya rikice, jazakallah khairan. Malam Husaini, muna godiya. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai.
Ya shek, barka dai.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Shafi'u ya Uranu.
Malam Shafi'u daga Rano, muna maraba.
Malam, barka da aika.
Alhamdulillah.
Malam, na ce tambaya ta anan shine.
Eh.
A cikin Alƙur'ani ya ce.
Na'am.
Cikin Surat Saffat aya ta 96.
Eh.
Ina ga kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa uzbillahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Shin ko malam zai ƙara yi mana bayani akan wannan ayar?
Ma'ana tambayar ka shine ƙarin bayani kan wannan ayar wallahu khalaqakum wa ma ta'malun?
Kana yin bayani ne ka ce akan Sheikh Maulana Professor Makari.
Eh, a'a, Shi Professor Makari tambayoyi ne guda biyu muka yi masa.
Ya yi magana.
In zaka amsa sai ka amsa.
A?
Daga nan
zan amsa ba ma, ai shine na shine fa na fara ma tambayar, ai amsa zan.
A to amsa mana kawai, kai amsa kawai za ka yi, bari in fito ma da tambayoyin. Tambaya ta farko shine Qur'ani ita ce mu'jiza mafi girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma maulanku Prof Kamakame ya ce mu'jiza shine abin da annabi yayi tasarrufi yayi abinsa. Saɓanin karama, ita kuma Allah ne ya ɗauke waliyi ya kawar da waliyi yayi da kansa. To, a kan mu'jiza za mu fara tambaya, akan wannan definition, wannan ta'arifi da ya yi wa mu'jiza. Ƙur'ani yana cikin mu'jizat na manzan Allah ko ya fita?
Qur'ani yana cikin mu'jizat wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, ta yaya wannan zai haɗu da maganar shi Prof Kamakame? Inda Ƙur'ani ya zama mu'jiza ta manzan Allah, to ya za a ce mu'jiza ita ce abin da annabi ya yi tasarrufi ya yi da kansa?
Ita kalmar mu'jiza, ai ita kanta mu'jiza ba abu ɗaya take nufi ba, kamar yadda idan aka zo aka ce Aka bada ma'ana ta wani abu, za a ɗauke shi, za a bada a ce akwai aksami ɗinsa. Ita kanta mu'jiza tana da aksam na mu'jiza ɗinta. Insha Allah na san kamar ka sani.
A'a. Da Prof Kamakame ya ce mu'jiza shine abin da annabi ya yi tasarrufi ya yi da kansa. Wanna wace mu'jiza yake nufi? Yana nufin mu'jiza duka ko yana nufin karkasa mu'jiza?
Kamar misali baka gama maga yawwa, to akwai ai zance da ake yi wanda zai istigraf ne na magana ko na abu da za a sa gabaki ɗaya a ciki. Amma wannan abin da ake nufi idan an ce mu'jiza, mu'jizozi suna nan kamar kala guda huɗu ne. Idan ka je ka duba littattafan malamai kamar
Kala guda huɗu a ina? A tsaya, ka tsaya tsaya, ka sa mana mu'jiza din ma a littattafan Tijjaniya. Kana ji? Ka sa ta ma a littattafan Tijjaniya, kar ma ka kasa ta a littattafan musulunci, dan dai a musulunci ƙarya ne. Kana ji?
Sai in ci gaba da amsa, in na gama amsa ma sai ka ce na yi ƙarya ko ban ƙarya ba.
Yanzu ma ka yi ƙarya, yanzu kasa mu'jiza ɗin kaso huɗu ƙarya ne. Amma ni bari in yafe maka, bari in yafe maka littattafan musulunci. Mu tafi da kai cikin littattafan Tijjaniya, gaya min littafi ɗaya da ya ce mu'jizat sun kasu kaso huɗu.
Wanda suke sauraro, insha Allah su ma kai baka saurara ba sun ji abubuwan da na ce. Waɗannan su ne ka san mu'ujizozi.
Shi ne, faɗi inda suke, a ina ne?
Ita ce mu'ujiza wadda iya kai tsaye daga hannun mutum.
A ina? Ka saka, kana ji, kashe-kashen mu'jiza ɗin zaka gaya mana a ina ne, a wannan littafi, sai ka ci gaba da bayani.
Ka tsaya ka saurara ba idan kai Bincike duk.
Mun tsaya. Yanzu mun tsaya muna sauraron ka.
Kana ji to?
Eh.
Kana ji?
Muna ji.
Yawwa, to ita waɗannan mu'ujizozi waɗanda suke ga su nan guda huɗu.
A ina suke guda hudun?
Kai baka sa inda suke ba?
Kai za ka gaya mana a wani littafi ne, ko na Tijjaniya ko na musulunci, gaya mana a ina ne.
Fahimtar maganar Sheikh Maulana Muhammad Makari ba za ka iman Sheikh Ibrahim Makari ba ka iya gane ta ba.
Yanzu gaya mana a inda aka kasa mu'jiza huɗu, ko a musulunci ko a Tijjaniya, gaya mana littafin.
Ok, to babu, kai ka amsa ka ce babu, kwata-kwata babu, sai a faɗa ma.
Ka ji wani ƙarfin hali, yanzu ni haka kawai zaka zo ka ce in ce babu, kai da kace zaka kawo.
Da ka ce Ka ce babu.
To na ce babu. To na ce babu, kai kawo. Ƙarya ne babu, kawo, kawo to kai.
Ka ce babu?
Eh, ƙarya ne.
Ka je ka duba ita Majmu'ul Fatawa ta Sheikh Ibn Taymiyyah.
Eh.
Kuma daga cikin guraren da za ka duba maganar da yake ta
Kai, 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 kai. Gaya min mu'jiza, tsaya tsaya. Gaya min Majmu'u Fatawa, wanne kake nufi? Ga Majmu'ul Fatawa kusa da ni. Gaya min juz'i na nawa?
Juz'i na, ka duba juz'i na farko wanda yi bayani akan tasawuf.
To bari in ɗauko shi yanzu, ka gaya min shafi na nawa ne. Tsaya, tsaya in ɗauko.
Abin da nake so ka gane shine
Kai, kai, sai ka yi bayani yau.
Yau kwa zan yi ma bayani, sai dai in kai
Tsaya, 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 yanzu faɗa mana shafi na nawa ne. Gashi na ɗauko Majmu' Fatawa juz'i na 1, gashi.
Sai abin da nake so da
Kai, kai, kai.
su fahimci abin da nake faɗa, da yake sauraro zai gane.
Gashi, gaya mana shafi na nawa ne.
Maulana Ibrahim.
Gaya mana shafi na nawa ne.
Mu'jiza wacce take ita ce wacce take daga hannun mutum.
Kai. Ba za ka faɗa ba, ba za ka faɗi inda aka kasa majmu aka kasa mu'jiza ɗin huɗu ba. Al'umma suna sauraron ka, ka faɗi a ina ne aka kasa mu'jiza huɗu.
Daga kasancewa kamar wacce irin wancan shine kamar
A ba za ka faɗi a ina ba ne, a wani littafi ne? Ga Majmu'u Fatawa nan juz'i na 1, shafi na nawa ne?
Wata da dai abubuwan da suke fitowa daga hannun Da shi zai yi.
Shafi na nawa ne? Shafi na nawa za mu buɗe?
Iya, ita kuma ita ce kamar mafi girma.
Shafi na nawa ne?
Sannan akwai a ajabiya al-mu'jiza al-mu'akkata, ita ce wadda
Wannan ɗan iska ne, sai dai makarin, ku bari dai makarin ya zo kawai. Ku bari dai makarin ya zo ya amsa. Ku bari makarin ya zo ya amsa. Ya ce a ɗauko Majmu'ul Fatawa, kun ga na ɗauko, gashi juz'i na 1. Ni na ce da musulunci, addinin musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi, da addinin Tijjaniya Wanda Shehu Tijjani ya zo da shi, ba inda aka kasa mu'jiza kaso kaso. Kai kawo inda, faɗi inda aka kasa mu'jiza ɗin ka amsa tambayar. Ko ka samo kasa kashen mu'jiza, ba za ka iya amsa wannan tambayar ba. Wannan tambayar ku bar makarin ya zo ya amsa mu gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Shek, barka da dare.
Barka da ka ji wani ɗan Tijjaniya ya rasa yadda zai yi.
Wallahi malam, na daga wa ɗaya ne wani kama ka ji wai mutumin da ba su da alaƙa da musulunci kuma yana magana Majmu'ul Fatawa.
To kuma ka ga Majmu'ul Fatawan kuma ya ki faɗin ina ne. Ga Majmu'ul Fatawa ɗin kuma ya ƙi faɗa mana a ina ne aka rubuta.
Sai ka san dama su ƙaryarsu haka za su ce za su baka reference, amma malam ka san da ai ƙarya ne dama, haka suke malam, yin su baka reference kuma duk in ka je ka duba malam ƙarya ne dama.
To shi da ya ɗauka Majmu'ul Fatawa ɗin ya ɗauka wani nisa ne da ita. Da ya ga na ce gashi na ɗauko, wai sai ya saɓe kuma yana ta shirme.
Eh, ka ji an yi da ke ta kwaba an malam da kai yanki. Wato malam.
Eh.
Muna godiya sosai malam, ƙoƙarin da kake wajen wayarwa da mutane hankali, domin wannan mutum wallahi malam in da ba dan kana yin irin wannan karatukan kana wayar da mutane hankali ba, tare bata da dubban al'umma wallahi malam.
A wannan ai shi ya riga ma batar da mutanensa, fastakhaffa qaumahu wa ata'u, ya riga ya batar da su ma.
Allah
Wallahu almusta'an, Allahu almusta'an.
Malam muna jin daɗi sosai.
To jazakumullahu khairan.
Mana da hankali malam.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya datar da mu.
Sai da
Mun gode sosai. Da haka tambayoyinmu suna nan. Mu'jiza in ji Prof Kamakami shine abin da annabi ne da kansa ya je tasarrufi yayi, wannan shine mu'jiza in ji Prof Kamakami. Abu na biyu, karama shine abin da Allah ya kawar da waliyi, Allah da kansa ya tsaya yayi, shine karama. To tunda mu'jiza annabi ne yayi da kansa, to sai muka ce ta ya Qur'ani zai zama mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai definition ɗin mu'jiza shine abin da annabi yayi da kansa? Ta ya Qur'ani zai zama mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun ji tambaya ta biyu? Ta farko. Tambaya ta biyu, maganar abin nan karama, cewa karama kuma an kawar da waliyi, Allah da kansa ya tsaya yayi, shine karama. To sai muka bada misalan wasu karamomi guda biyu, su ma suna cikin karamomin da aka kawar da waliyi, Allah da kansa yayi. Karamar Ali Wuhesh mai bin jakar mutane, jakar dagaci, yana zina da jaka akan hanya, akan titi, da karamar mai azzakari Ali, shi ma dai Ali sunansa, Alil Umari, mai zane muridinsa da azzakari. Duk waɗannan ƙazamin karamomi na fasikanci da iskanci da zinace-zinace da kuke rubutawa a littattafanku a matsayin karama, su ma suna cikin karamar da ka faɗa cewa Allah ya kawar da waliyi, Allah da kansa ya tsaya ya yi. Kun ji tambayoyinmu, kuma an yi wannan da ya fara magana ya amsa yaƙi. Salamu alaikum.
Alaikum salam tula Sheikh, barka da ƙoƙari.
Ko mai amsa mai kare makari ne yake kira?
A'a malam, wannan bai goyon bayan.
To. Na ɗauka kai ne in ce to ga Majmu'ul Fatawa ɗin, ka gaya mana shafi na nawa.
A'a malam, ba su ba ne, wannan ahlus sunna ne dan uwanka.
To bismillah malam.
Allah ya saka da alkhairi malam.
To bismillah.
Malam, ina kaunarka saboda Allah.
Ahabbaka Allah alladhi ahbabtani fi.
Amin wa amin ya hayyu ya qayyum.
Jazakallah khairan. To muna
Yanzu malam, wannan muguwar magana da wannan
Eh.
Kame. Shi waliyi ya fi annabi.
Shi waliyi kaga nan ya fi annabi kenan, tunda shi annabi an bashi ya je mu'jizarsa shi da kansa, amma shi waliyi Allah ne ya karamar da kansa.
Yawwa, tunda idan mutum ya tasarrufin wani abu da to ya an wanda Allah ya yi. Wani ya
Kaga wanda Allah ya yi ai yafi wanda mutum ya je ya tasarrufi da kansa. Kaga karama kenan nan tafi mu'jiza.
Ta fi mu'jiza.
Ai abin da yake so ya faɗa kenan.
Wannan mugu.
To kuma yanzu karamomin fa, duba kaga karamomin fa. Ka duba fa kaga wai karama ce zina da jaka. Su ne fa karamomin da suka fi mu'jiza ɗin.
Kwarai.
Wannan karamar ta zina da jaka ita ce tafi mu'jizojin annabawa.
Wallahi.
Karamar ciro azzakari da dukan muridi da shi shine yafi mu'jizat ɗin anbiya, shi yafi mu'jizozin annabawa.
A'a.
To Allah ya rufa asiri, mun gode sosai.
Amin ya hayya ya qayyum Allah.
Barakallahu fikum.